بسم الله الرحمن الرحيم.
A ci gaba da maganar da muke yi na ginshiƙi ko tushe na neman aure, bayan mun kafa hujja da aya. To haka kazalika muna masu kafa hujja da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda shi ma yake cewa ana aure don abu huɗu. Wannan hadisi kuwa Abi Huraira ne ya rawaito shi, inda yake cewa: wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فأظفرت بذات الدين تربت يداك. متفق عليه. Abinda hadisin yake cewa shine, Abi Huraira ne ya rawaito wannan hadisin, Allah ya yarda da shi, yace daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace don abu huɗu. Ana auren mace don abu huɗu. Na farko yace za a iya auren mace don dukiyarta. Haka ana iya auren mace don nasabarta. Haka ana iya auren mace don kyanta. Haka ana iya auren mace don addininta. Sai Annabi ya ce, amma ya nemi mana ishara, alaika bi zati dini tarabat yadaka, cewar ka auri mai addini. Bari mu sharhin wannan hadisi. Hadisin nan abin da yake so ya mana ishara a kai shine ana iya auren mace saboda tana da dukiya ko 'yan masu dukiya ce, sai ana iya aure don wannan, ba a ce haramun ba ne. Haka kazalika ana iya aure don ta fito 'yar gwamna ce, 'yar shugaban ƙasa ce, 'yar mai unguwa ce, 'yar malam ce, 'yar waye, 'yar waye, asalin da ta fito 'yar sarauta ce, 'yar waye, duk za a iya aure don ita, don wannan nasaba da take da ita. Haka kazalika ta cika wajen kyau, musamman a zamanin nan na yanzu, mafi rinjaye yanzu an fi yin aure don kyau ko kuma don 'yar wace, ina ganin za su yi min amfani ko wata dama, ko kuma dukiyarta, ina ganin ina aure ta don dukiya zan amfana. To haka ana aure don kyanta, ba a haramta ba. Ana aure don addininta, wanda shine yanzu ya fi ƙaranci. Za ka ga 'ya ta kai ta kawo wajen tarbiyya da ilimi da addini, ba abin da ta rasa, amma fa maza ba kowa ke son ta ba. Dalili kawai abin da aka fi karkata a zamanin nan na yanzu, kyau, nasaba, dukiya. Abu ukun nan daga mazan har matan yanzu a nan muka fi bada rinjaye. Kowa me zan samu, ina aka shiga, ina aka fita, wannan ina aure ta saboda kyanta zan zama na kera sa'a a cikin abokaina, zan dinga nuna ta, zan sa ta a gaban mota mu tafi yawo. Haka in ke matar ce, burin ki ki ɗauko kyakkyawa, in kin fita kina nuna ai wannan shine mijina, ko kuma a'a ai ni ɗan wane kaza na aura saboda ai ɗan masu kuɗi ne ko ɗan sarki ne ko makamantan haka. A zamanin nan namu na yanzu wannan shine inda muka fi karkata. Na ƙarshen wanda Annabi ya ce alaika bi zatid dini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya yi mana zaɓi, bayan ya san duk ana aure don wancan, amma shi da kansa sai ya zaɓa mana ice, amma fa shi da kansa ya ce ka tafi ka auri mai addini. Ya ɗan uwa, ya ƴar uwa, idan muka duba, in dai har mun kasance masoyan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu biyayya da abin da ya zo mana da shi, ya zo ya ce ga wannan hanya, bayan ya jero mana ice amma wannan hanyar ita ta dace ka bi. Ai ni ji nake ko gargada ita ya kamata na bi, saboda shi ya fi mu sani alkhairin da yake mana ishara a kai, wanda ya zo mana da alkhairin da babu irinsa a duniya. Haka ya mana ishara ga hanyar da ta cancanta mu bi, bai kamata a ce ai akwai gargada a wajen bin hanyar nan ba. Straight ita ya kamata mu bi, don mun san za mu rabauta, kuma ita ce za ta kai mu ga gaci. A dalilin wannan hadisi da nake kawo mana, nake son ɗan kawo mana wata ƙissa a taƙaice, tabbatar cewa komai na duniya ƙudusun ne kuma fana'un ne, komai zai iya ƙarewa, abin da baya iya ƙarewa kawai ikon Allah shine tabbatacce. A ci gaban shirinmu, ina mai kafa hujja akan abin da na faɗa kan cewar ya zama lallai tun daga tushe a kafa neman aure akan cewar mutumin kirki ya nemi mutuniyar kirki, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratul Nur: Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-khabisatu lil-khabithina Wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin wannan sura mai girma cewar miyagun mutane ko miyagun mata, su wanda ya cancanta ya aure su shine miyagun maza, wato miyagu irinsu. Wal khabithun lil khabithat. Haka ya ce su ma miyagun maza waɗanda ya cancanta ya aure su su ne miyagun mata irinsu. Abin nufi a nan, ƙwarya ta bi ƙwaryarta. Matar da ba ta kirki ba ta nemi ɗan uwanta wanda ba na kirki ba. Shi kuma namijin da ba na kirki ba shi ma ya nemi mata da ba ta kirki irinsa ba. Wat-tayyibatu lit-tayyibin. Mutanen arziki, salihai, nagartattu, ingantattu, to su nemi managarta 'yan uwansu. Wat-tayyibuna lit-tayyibat. Haka su ma maza nagartattu su nemi nagartattun mata 'yan uwansu. In ƙara warwara akan wannan aya. Cewar dai kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akushi sai ta fashe. Wato ana nan kowa ya nemi abokin burminsa, kowa ya nemi daidai da shi. Meye daidai da shi? Wannan daman halinmu ya dace da juna, ɗabi'anmu iri ɗaya, to sai su je su ƙarata. Kamar yanzu misali, matar da a tarbiyyarta ba ta da wata sana'a, ita ce yau ka ganta da wancan saurayi ya ɗauke ta, yau sun tafi ina su ne su je a yi watse a yi waye, ko yarinyar da ta saba 'yar shaye-shaye ce, 'yar waye waye waye. Kai kuma bawan Allah mutumin kirki sai ka ce ka gano ta za ka aura, ka sa rai za ka ga tarbiyya, ta iya tarbiyyantar ma da yara, kai kanka ka san akwai matsala. Haka ke baiwar Allah mutuniyar arziki, iyayenki dattawa na gari, sai wani mutumin can ya zo wanda an mai shaida ba abin da ya sani a rayuwarsa banda baɗala, shi ne wannan, shi ne wancan, duk wata harka da ba ta daidai ba ta lalacewa yana ciki, sai ya zo neman aurenki, sai ki miƙa wuya, ki sa rai a matsayin shi na uban 'ya'yanki zai taimaka miki wajen tarbiyyar 'ya'ya, ke ma kin san zai zama da 'yar wahala. Kuma wani abin ƙarin bayani a kai shine, 'ya'ya suna da wani abu, yanda suka taso a ɗabi'ance, abin da suka fara gani a cikin gida sukan yi ƙoƙari su yi kwaikwayo. Kamar misali, yaron da ya tashi ya wayi gari ya tarar da mahaifansa guda biyu ba sa wasa da addini, yawan sallah a kan lokaci, to la shakka ba zai yiwu ba ne a ce yaron nan ya tashi shi kuma 100% a ce bai damu da yadda ya ga iyayensa sun riƙe sallah ba, shi ma zai ƙoƙari ya kwatanta. Haka yaran da suka tashi suka ga iyayensu ba su da wata sana'a daga zage-zage, ɗura ashar, ƙarya, iyana da makamantansu, to la shakka a ce ma 'ya'yan wannan ba za su kwaikwayi wani abu a cikin wannan halaye da suka gani a cikin gidansu ɗaya ko biyu ba. Wannan haka abin yake a ɗabi'ance. Don haka ake so ya zamanto an gina tushe ƙwaƙƙwara, kada a yi gini da tubalin toka. A'a, a samu concrete, a yi ginin da mahadi ka ture. Meye ginin da mahadi ka ture? Shine a gina tarbiyyar da za ta amfani shi karan kansa abin yi wa tarbiyya, ta amfani al'umma. Don haka ake son tun daga tushe a neman auren a gina neman aure mai nagarta. Aya ta 3 a cikin Suratul Nur ita ma tana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wazzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ai mazinaci baya aura face mazinaciya ko mushrika. Haka ita ma mazinaciya ba ta aura face mazinaci ko mushriki ɗan uwansa, ɗan uwanta. Abin nufi a nan shi ma kamar yadda kwatankwacin wannan aya ta ce, mazinaci, mazinaciya 'yar uwarsa ita tafi dacewa da shi. Haka shi ita ma mazinaciya, mazinaci ɗan uwanta ne ya dace da ita ko mushriki. Dalili, inda ƙazami sai ƙazami. Mutumin da zai faɗa yaki halal yaki haram, da kuma mutumin da yake tsaftatacce kuɓutacce, ai ba zai ma yi sha'awa ba a ce biyun nan sun haɗu guri ɗaya kuma ka ce za a samu irin result ɗin da ake so. Don haka ƙwarya ta bi ƙwaryarta, in ta bi akushi sai ta fashe. Da wannan nake cewa tushe da ake buƙata a gurin aure samun Ingantaccen mutumin da yake da cikakkiyar tarbiyya, salihi na gari, ko matar da take ingantacciya saliha ta gari, ya zama lalura a wajen kafa tushen tarbiyya, wanda labudda muna da buƙatar daga farkon tushen neman aure a ce an gina shi akan wannan. Bayan wannan ƙissa da na kawo mana, wacce tana da fa'ida ta wajen nuna mana muhimmancin cewar duk wani abu zai iya ƙarewa, kuma ko me za mu yi mu gina shi domin Allah. To nake daɗa tabbatar mana da cewa muna da babban aiki a gabanmu wanda ya kamata mu tashi mu dage dantse ta wajen inganta tarbiyyarmu daga kanmu da matasanmu da 'ya'yan da za a haifa nan gaba. Mu ɗora ta wajen inganta yadda muke neman aurenmu, ya ake neman auren, musamman abubuwan da muka sa na gurɓacewa yanzu ya kamata mu zauna mu yi wa kanmu faɗa, mu gyara, mu sa tushe kamar yadda Annabi ya koyar da mu, a bi dalla-dalla, daki-daki, tsarin da ibada da hanyar da ice a bi ta neman auren. Na ba mu misali a baya cewar abu na farko mai muhimmanci shine a haɗa ingantattun mutane guri ɗaya, sannan a gina neman auren tafarkin da addini ya koyar, sannan an zo an magana ta daidaita, mahaifa sun yadda cewar za su iya haɗa auren 'ya'yan nan nasu guda biyu saboda sun gamsu da tarbiyyar juna. Sai kuma mu duba mu ɗora kan cewar to bayan an gamsu da tarbiyya, a al'ada abin da addinin Musulunci ya koyar cewar in an zo neman aure, shi abin da shari'a ta ce shine bayan an samu waliyai, shaidu, sadaki, siga, waɗannan su ne babban abu wanda shari'a ta fi damuwa da shi. Za mu aje wannan tunda dole ne sai da shi ma aure zai inganta. To mu kuma ta ɓangaren al'ada, akwai al'adojin da za ka ga sun ci karo da Musulunci, wanda tun daga nan muke fara ɓata neman aurenmu. Kamar misali, yanda muka ɗora ma kanmu ta wajen shirya bukunkunan da ya saɓa wa shari'a, ko in ce ya zama tono cewar Allah ya ce kar a yi, ka ce sai ka yi. Bayan bidi'o'in da muke yi ta wajen kaiwa da komowa, misali shirya bukunkunan da muke yanzu ya zame mana ado, shirya biki tsakaninmu maza da mata, cuɗanya maza da mata, shiga wacce ta saɓa da addinin Musulunci, amarya an aro kaya na hannun hagu, ahlul yahudu wan nasara, kuma su ne kayan fita amarya wanda da shi ne za ta yi shiga wai a matsayinta na amarya, wanda tun daga nan mun kauce, tunda Annabi ya ce kada mu kwaikwaye su, mu ma muna da namu. Don addinin Musulunci addini ne mai tafiya da zamani, addini ne wanda yake zamanannen addini. Babu wani abu da za ka ce addininmu ya bari. Tun daga ciki ba abin da bai ban mana yadda za mu rayu ba, dalla dalla, fulla fulla, duk Manzo sallallahu alaihi wasallam kan ya bar duniya ba abin da bai koyar da mu ba. Amma sai muka aje wannan abubuwa namu na alfahari, abin kyawu, muka tafi muka aro nasu. Za ka ga wannan riga da za ka ga amarya ta sa, wacce daman tun a farin fara ba tamu ba ce, surar jiki a waje, gashi a waje, waye waye, to shine burgewa. Kuma abun baƙin ciki, daga kan 'yan ƙasa da 'yan tsakiya da 'yan sama duka mun zama ja mun haɗe. Shugabannin namu su ma 'ya'yansu haka suke shiga. 'Yan middle class ɗin su ma haka suke shiga. Lower class ɗin ma su ma haka suke shiga. Kaga kwanan ai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da babban aiki a gare mu wanda ya kamata mu zauna mu yi wa kanmu faɗa, mu gyara. Don akwai aikin da ba wanda ya isa ya maka, kai za ka yi wa kanka. Misali, ni na san ina da kuskure a nan, kamar yanzu wajen shigar da muke. Kana da 'ya za ta yi aure. Ai in ta je ta kawo kayan da za ta sa na biki, wala Allah ma ke uwa da ke za a shiga kasuwa a siyo kayan nan da za a sa. Ai ke kanki kin san daidai. Kada ki yadda zamani ya ruɗe ki. Kafin zamanin nan da muke ciki, zamani nawa ne suka wuce? Bayan wannan da muke ciki kuma zamani nawa ne zai zo?
Allah ne kaɗai ya sani. Don ba wanda zai san ran da duniya za ta tashi, Allah ya bar wa kansa sani. Idan ku haka ne, ai ya kamata kan mu ruɗi kanmu. Mu yi iya iyawanmu ta wajen kiyayewa da umarnin da Allah ya mana na yi masa biyayya iya gwargwadonmu. Mu kiyaye da dokokinsa, kada mu shishshigi mu ƙetare iyaka. Wannan sutura da muke sawa wacce ta saɓa da addini da al'ada, ya kamata mu ajiye ta a gefe. Amarya, muna da kayayyakinmu wanda al'ada da addini kaya ne wanda za su suturta su burge wani ma ya gani ya sha'awa. Mu tsaya a nan. Sannan haka wajen cuɗanya da za mu zo bikin, a haɗa biki maza da mata, a zo ana ta raye-raye ba kunya, kunya daman tuni an yadda ita a kasuwa. Za a haɗa maza da mata, ka ga ga uwar miji, ga uban miji, ga uwar mata, ga uban mata, ga kakanni, ga dangi, ga abokan ango, ga abokan amarya, ga kowa, 'yan mata da iyayen ma an yi shiga kai ka ce kafirai ne saboda irin shigar da aka yi. Kaya ne halittar jiki fulla-fulla kana iya ganin ta. Yafa mayafi ko a zamanin nan yanzu ya zama ƙauyanci. Yarinya ko matan auren kowa ya aje mayafi a gefe. Haka za ka ga matan nan an shigo a zo fili a yi ta rawa ana kaɗe-kaɗe, ga mawaƙi namiji za a ɗauko shi ba kunya ba tsoron Allah. Haka za ka ga an zage ana ta rawa ana kaɗe-kaɗe da sauransu. Wanda tun a nan albarka auren da jigo da ginshiƙi da ake so a gina na tarbiyya tun daga nan an yada shi. Wanda in muna neman kanmu da arziki ya kamata mu zauna mu gyara waɗannan matsaloli da suka addabe mu. Don hatta halin da muke ciki na rashin kwanciyar hankali da fitintunun rayuwa, tsadar rayuwa, rashin zaman lafiya, insecurity da matsalolin nan duka Allah ya bar mu da halinmu saboda mun saɓa masa dokokin da ya ce mu bi mun ƙi bi, abin da ya ce mu yi mu zo da shi mun ƙi zuwa da shi, abin da ya ce kar mu yi mun yi karan tsaye, yi muke ba ji ba gani. Ga wata al'ada, amarya ta zo an aske mata gashin gira wanda a musulunci ba a halatta shi ba, ta zo ta ɗora gashi, duk haramun ne a musulunci. Wannan ya zama ruwan dare wanda ita kanta uwar amarya, uwar ango, haka za ka ga an zo biki ba kunya ba tsoron Allah, kowa ya je ya ɗora attachment a kansa, wai dole a tafi da binnanci, dole a tafi da zamananci. Waɗanda ba su yi ba ganin ki ake ke gaki gaki nan ne, baki ci gaba ba, baki waye ba. To, 'yan uwana mata, ina jan hankalinmu da maza da mata ga baki ɗayanmu, duk inda muka san muna da tuntuɓe ko kuskure musamman a harkar wajen neman aure, ya kamata mu yi iya iyawarmu mu ga mun gyara, ba don komai ba don mu ci riba, mu samu ingancin tarbiyya a cikin zuri'anmu, mu samu magungunan matsalolin nan da muke fama da su a cikin rayuwarmu ta yau da gobe, ko ma zauna lafiya. Da muke daɗa jan hankulan ko muke daɗa faɗakarwa da fara gina tushe ƙwaƙƙwara shine gidan aure. Don a gidan aure ne ita ce masana'antar ɗan adam. Wanda wannan masana'anta tun daga bigire ake son ka gina ta, a yi mata gini da kankare da rodi da a yi dai ginin da mahadika ture, wanda kai ne za ka yi masana'anta. Daga farko ma tukunna da ka samu fili ka zo za ka yi gini, sai ka yi gini akan tubalin toka. Ai tun daga nan ma kai ka san ba za a samu abin da ake nema ba. Amma tun daga farkon foundation da za ka yi masana'anta, ka yi gini ƙwaƙƙwara, kankare mai kyau wanda mahadi ka ture, sannan ka je nemo machines ɗin da za a zuba a masana'antar nan, ka sa an maka, an samo mashin ƙwararan gaske wanda kai ka san mutu ka raba mahadi ka ture, to ka ga nan ka sa ɗan ba ta wajen gina masana'antar ka ingantacciya. To gidan aure kuwa nan ne masana'antar ɗan adam, dan ne za a samu production ƙwaƙƙwara mai quality wanda na gani a faɗa. Da wannan nake cewa idan ku haka ne, muna buƙata tun daga nan a sa foundation kyakkyawa, wanda kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta kwaɗaitar da mu a yi aure, a yi aure zai yi alfahari da mu ranar tashin alkiyama ta wajen yawan mu. Annabi zai yi alfahari da mu ta wajen yawan mu, ba zai yi alfahari da bara gurbi ba.
Da haka nake jan hankalinmu ta wajen dagewa ta gina gidan auren kamar yadda ake buƙata, a samu tarbiyya da duk wani quality da ake so, ta yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai farin ciki, zai alfahari da mu a yawan namu a ranar tashin alkiyama. Wanda akwai wani hadisi da yake cewa, qala sallallahu alaihi wasallam, tazawwajul wududa wuluda fa inni makasir bikum al-anbiya yawm al-qiyama. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi, Ibn Hibban kuma ya inganta shi. Abinda hadisin yake cewa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku auri matan da suke masoya wanda kuma suke masu haihuwa, dan ni zan kasance mafi yawan al'umma a sauran annabawa a ranar tashin alƙiyama, wanda wannan yawan al'umma zai sa Annabi farin ciki a ranar tashin alƙiyama. To Annabi zai yi farin ciki da yawan al'ummarsa idan ya samu managartan al'umma. Annabi zai farin ciki da bara gurbi, waɗanda suka kasance masu saɓan Allah, waɗanda suka kasance masu yin taurin kai, masu shishigi, masu saɓa Allah, Annabi zai alfahari da wannan ba. Idan ku haka ne, muna da aiki a gabanmu, muna da buƙatar gyara. Ni in gyara kaina, ke ki gyara kanki, kai ka gyara kanka, kai ka gyara kanka, sai mu haɗa ƙarfi mu tada hannayenmu, mu taimaka wa kanmu, mu taimaka wa yaran da za a haifa da waɗanda suke ƙasa da wanda suke buƙatar shiriya, a taimaka a samu al'umma ta gari, ta yanda a ranar tashin alƙiyama Annabi zai farin ciki da mu. A halin kuma rayuwar da muke ciki, wacce ita ma abin mu tausaya wa kanmu ne, don duk abin da ya ja mana wahalhalun da muke ciki a halin yanzu lalacewar tarbiyya ce. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai zama ɓarawo ba. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai zama ɗan fashi ba. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai zama bandit ba. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai zama ɗan Boko Haram ba. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai zama mazinaci ba. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai zama ɗan maɗigo ba, ba zai zama ɗan luwaɗi ba. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai ƙetare iyakar da Allah ya ajiye masa cewar wannan hanyar ita ce ihdinas siratal mustaqim, ka bi ni ita ce daidai, ka bauta mini kamar yadda na yi umarni ba. Duk wanda yake da tarbiyya ba zai yadda cewar Allah ya ce kar ka ƙetare iyakan nan ya ƙetara ba. Zai yi iya ƙoƙarinsa ne ya bi Allah, ya bi manzansa. Da haka wannan rashin tarbiyyar ita ce ta zama ƙashin bayan halin da muke ciki na wayyo ni 'yasu da rayuwa te mana wahala. Kowa ka gani a ɗimauce yake. A gida kake hankalinka bai kwanta ba, ka fita waje hankalinka bai kwanta ba. Tsadar rayuwa, algush, idan abu ka siya kowa burinsa ya sa bara gurbi, kowa abin da ya ɗimauta a kai, me zan samu, kowa burinsa kuɗi. In aiki aka baka kai ha'inci, idan babban ma'aikacin gwamnati ne ya ɗibi kuɗin gwamnati yana ganin wai ya ci bilis. Dukkaninmu mun tafi, kowa ya lalace. To al'ummar da ta zama haka, ai ko an shiga uku. Ta ya za a yi kuma a samu result ɗin da ake so? Ta ya za a yi kuma mu da karan kanmu mu sami 'ya'ya da za su kasance su ma nagartattu, bayan tun daga beginning sun gano cewar iyayen su ma ba nagartattun ba ne? To duk me ija mana wannan taɓarɓarewar tarbiyya? Duk rashin tarbiyya ce, tun daga gidan aure aka same ta. Sannan especially mata a halin nan namu na yanzu, a da iyaye mata za ka ga suna ba da rayuwarsu kacokan ta tafi da gidan aurensu. Mace ta tashi ba abin da ta sani illa ta bi mijinta, ta kyautata wa mijinta, ta haifi 'ya'ya, ta yi rainon 'ya'ya, ta kiyaye da tarbiyyarsu. Saɓanin yanzu. Mu a zamanin mu na yanzu, kowace mace ta tashi burinta ta fita ta yi boko, ta tafi ta yi aiki. Tarbiyyar 'ya'yanki wa zai baki oho, me suke buƙata oho, ke dai abin da kika sani za ki iya kashe musu kuɗi su ji daɗi, su ci abin da suke so, su sa abin da suke so, a kai su makaranta mai tsada. Burinmu kenan. 'Ya'ya an bar su da nani, ita ke tarbiyya. Don Allah, a wannan rayuwa da muka samu kanmu, ko in ce wannan al'umma da muka samu kanmu, ta ya za a ce an samu good result a wajen tarbiyyar 'ya'ya bayan tun daga nan mu muka ruguza kanmu?
A da za ka samu uwa ko primary school ba ta yi ba. Abin da ta sani, ta tashi a gidansu, ta ɗan yi karatun allo ko na islamiyya, an aurar da ita da ƙananan shekaru. Amma tarbiyyar da iyayenta suka bata, za ta zauna, za ta kula da wannan 'ya'yan.
بسم الله الرحمن الرحيم.